Digital currency namu mai albarka, wanda za mu tattauna muhimman abubuwa wanda wasu suke buƙatar ƙara sani, wasu suke ƙara kuma buƙatar haske a kan shi. Ina fatan ana ji na ko? Salamu alaikum. To, ina so ya zamana mun
Salamu alaikum. Cashless, lalle ana jin ka ƙwarai da gaske.
Yawwa, to tunda ana jina, dama ina son tabbatar ana jina ne. To masha Allah, wanda muke so mu tattauna abubuwa masu muhimmanci game da wannan digital currency namu mai albarka. Wanda a cikin presenters ɗinmu muna da manya-manyan presenters da muka gayyato daga sashen Nigeria daban-daban, wanda a cikinsu akwai Suleiman Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Abban Hilal, akwai oganmu mai gidanmu wato Abdulrahman Sani Dalangashi, wato babba ne, kowa ya san shi daidai gwargwado game da abubuwan da suka shafi blockchain da cryptocurrency, wanda ambassador ne na project kala-kala a nan Najeriya, ya wakilci project kala-kala a nan Najeriya. Sai kuma akwai Hajiya Jamila Umar, Allah ya sa ita ma tana kusa. Akwai Injiniya Abdulhadi wato Wai Mu'azu, injiniya kenan. Akwai kuma Ibrahim Lawal, wato Ilim kenan. Wato sannan a cikin presenters ɗin dai namu har yanzu akwai Hussaini Muhammad Tsoho, wanda duk ina fata Allah ya sa suna kusa suna jina, saboda kowa turn ɗin shi zai zo. Akwai kuma Kabir Kanya, sannan wanda aka fi sani da Crypto Promoter. Bari ɗan zayyano topics ɗin da za mu tattauna a kansu one after the other, ɗaya bayan ɗaya, saboda ya kasance mutane su san su tun yanzu. In mutum yana da tambaya a kai, sai ya tanaji tambayarsa, ya shirya ta tsafta, inda in ya jefo ta za a yi saurin fahimta a bashi amsa. A cikin wato topics ɗin da za mu yi, akwai shi kansa menene shi kanshi Pi, kuma me ya haifar da shi. Abin da ake nufi, kamar misali, a wasu da yawa suna ta ji ana Pi, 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 kuma ana kiransu da pioneers. To menene ya sa ma ake kiran ka kai kanka da pioneer ɗin tukunna first? Sannan kuma me ya haifar da shi? Menene dalilai behind the technology of creating this Pi digital currency? Sannan na biyu akwai topic wato menene dangantakar Pi da kuma cryptocurrency. So zaka ji wasu suna ai Pi cryptocurrency ne, wasu suna a'a, Pi ba cryptocurrency ba ne, they are independent of each other. To muna so ya zamana a warware mana zare da abawa, a warware mana aya da tsakuwa, mu fahimci shin menene Pi kuma menene cryptocurrency, abu ɗaya ne ko kuma abu biyu ne. Sai kuma topic na gaba, wato ta ina Pi zai kawar da talauci, saboda abin da yasa aka sa wannan topic ɗin, idan ka mu'amalanci abu ba yadda ya kamata ka mu'amalance sa ba, idan bai baka result ɗin da kake expecting ba, kaga ba ka zargi kowa ba, kanka za ka zarga. Don haka dole kowane abu da ake cewa zai kawar da talauci, zai kawar da talauci, to ta wani hanya, ta yaya kai zaka mu'amalance shi sannan ya kawar maka da talaucin da kake fata, kake addu'a? Me da me za ka yi, me abin zai ma, kuma kai ma me zai kama abin? Dole sai ya kasance akwai haƙƙinka akan abin, kuma akwai haƙƙin abin kai ma a kanka. Sannan kuma sai a topic na gaba shine yadda ya kamata mu'amalanci Pi. Abin da ake nufi da wannan topic ɗin shine kowace al'umma, kowace ƙarni, kowane yanki akwai nasu norms ɗin, akwai nasu imani, akwai irin nasu yadda suke mu'amalantar abu. To mu mu'amalar mu, mu mutanen arewa, Hausawa, musulmai misali, majority, ya ya kamata mu'amalanci Pi da sauransu? Wani irin haske muke nema a haskaka mana saboda mu yi aiki tukuru cikin imani da abu kaza da rashin imani da abu kaza a cikin Pi, sannan mu samu gaba ɗaya mu tsira, mu samu result mai kyau da muke buƙata insha Allah. Sai kuma topic na gaba shine consensus price da kuma non-consensus price, wato farashin consensus da suka yi na duniya gaba ɗaya, wato a dalar Amurka dala 314,000 da 'yan kai, da kuma farashin da yanzu haka wasu suke hada-hadar Pi a kan shi. Ya danganta Da wanda mai siya da mai sayarwa da mai exchanging kaya da mai bada Pi a bashi kaya misali, da wani farashi su suka aminta, sannan kuma menene dangantakar shi kuma consensus price, me yasa ba su bi consensus price ba wajen mu'amalar su, kuma me yasa wasu suka yadda suka bi consensus price? To duka akwai wanda za su warware mana wannan matsaloli insha Allah a cikin wannan tattaunawa tamu. Topics ɗin suna da ɗan yawa, a yi haƙuri. Sai kuma topic na gaba shine ya ya kamata na yi exchanging ɗin Pi ɗina tun yanzu, kuma a wani rate? Shin ya kamata misali tun yanzu kafin 25 August a fara hada-hadar wato wannan PiChain Mall ɗin, shin ya kamata mutum tun yanzu ma idan merchant, kana da merchant ko kuma wani haka dai da za ku exchange, shin ya kamata ku fara tun yanzu ko bai kamata ba? Shi ma za a warware mana wannan matsala a cikin tattaunawar mu based on fahimta da kuma hasashe na hangen nesa na da za su tattauna wannan topics ɗin daban-daban insha Allah. Sai topic na gaba, shin da gaske ne za a kulle min wallet don na fitar da Pi tun yanzu misali? Saboda akwai sanarwa ko kuma in ce abubuwa da suke ta fita, wasu sun ce daga core team ne, wasu sun ce ba core team ba ne. Shi wasu an kukulle musu wallet saboda tun yanzu sun fara transaction, wasu sun je sun siyi wayoyi, wasu sun je sun siyi mota ma da Pi tun yanzu. To wai shin da gaske ne an kulle musu wallet ko kuma a'a ba a kulle ba? Idan an kulle, menene dalili? Idan kuma ba a kulle ba, shi na menene dalili? Sai kuma topic na gaba, masu hada-hadar Pi tun yanzu yana da amfani ko rashin amfani? Saboda wannan zancen ma, wannan topics ɗin shi ma akwai debate a tsakanin yan Pi, saboda wasu sun ce mu'amala da ake da Pi tun yanzu ta hada-hada yana karya darajar abin, wasu sun ce a'a, yana ɗaukaka darajar abin saboda abu sai yana circulation, wannan ya tura ma wannan, wannan wanda bai da shi ya mallaka, mai shi ya ƙara yawa da sauransu, sannan zai daraja. Wasu sun ce a'a, ai tunda ba abu tsarin lokaci ba da sauransu, abin darajar yana rage mai daraja. So duka wannan topics ɗin za a tattauna a cikin wannan tattaunawa. Sai kuma topic na gaba wanda shine na uku na ƙarshe, yadda za a yi rijista na PiChain Mall a watan 25 ga wannan watan, wanda Ibrahim Lawal shi zai jagoranci wannan topics ɗin, kuma Allah da za mu fahimta one by one bayanin da zai yi. Wato kuma saboda abin yana buƙatar step by step, step by step, saboda wasu suna ta tambaya. To a wannan dai tattauna insha Allah za a yi shi one by one, sai dai tattaunawa za ta yi tsayi, sai dai a ɗan yi abin in brief, a faɗi manyan muhimman abubuwa wato kafin sai a ce kawai we can call it a day. Sai kuma yadda ake KYC da magance matsalolinsa. Wasu har yanzu an tura musu KYC, rashin sanin ya za su KYC, sai su je su yi mistake, sai ya tsaya pending, daga baya kawai sai a ƙara turo musu resubmission da sauransu sauransu. To gaskiya muna buƙatan a ƙara ilmantar da mu ya ya kamata mu yi KYC in an turo mana da shi, in kuma ba a turo mana da shi ba wani haƙuri ya kamata mu yi, sannan kuma idan an turo da shi da me ya kamata mu yi, wani means of ID za mu yi, wani irin abubuwa KYC yake da buƙata mu yi, saboda ya zamana mutane sun kawar da matsalolin KYC da kansu ba tare da ba sai an samu matsala ba tukunna mutum ya zo ya rasa yadda zai. Sai kuma daga nan sai a buɗe session na comment da kuma tambayoyi da kuma ansoshi da masana za su ƙara ba mu amsan shi. To alhamdulillah, yanzu dai za mu fara. Idan Oga Abdurrahman yana kusa, muna so da Allah ya ɗaga mana hannu kuma ya faɗa da wani username da Allah yake aiki. Kai. Salamu alaikum. Haji Abdurrahman, kana kusa? Yana kusa kuwa? Ina neman ka ne. Kana kusa, Haji Abdurrahman, Oga Abdurrahman?
In yana kusa ya kamata sai ya faɗi username ɗinsa sai a bashi.
Eh, sai in ga yawa, sai eh, ai ina son.
Ko kuma idan ya fara alamar haka ne kamar yana magana, muka yi scrolling za mu gan shi ƙasa.
Okay. To.
Ina
Ai mutane da suke.
Bari mai magana ta private.
Yauwa, ka taɓa shi sai ya faɗi user abin da shi.
Eh, gashi nan zai mu reply.
Okay. Jama'a, ku yi haƙuri, ko ana samo malamin da zai fara gabatar da.
Eh, da Allah su ɗan yi haƙuri saboda yana ciki ne, mutane sun yawa lalubo shi. Kuma it's a very important topic.
Eh, bai kamata a ce an yi jumping topic ɗin ba. Malam Abdurrahman, ya kamata ka fara alamar magana haka, in kana yi kamar za ka yi magana. To za su tura ka ta farko farko mu ganka, sai a baka izini ka yi magana.
Assalamu alaikum. Ta kai ga gargaran da har na kira shi ma yanzu ya ce wallahi network ɗinsa ya hooking gaba ɗaya. So yanzu shine ya ce zai restarting wayan gaba ɗaya. Dan Allah mu ɗan bashi ko da 30 seconds ne haka. Kun san sha'anin network ɗin namu ne, sai ya haƙuri, sai addu'a. Yanzu zai yi wannan network ɗin shi yana hooking, yanzu zai dawo insha Allah. Yawwa.
To, salamu alaikum. Wato, saboda wani lokacin network sai ku ga yadda kuka tsara abunku arrangement, to amma network ɗin ƙasar namu ne sai dai addu'a. So yanzu muna ganin shi Haji Abdulrahman a matsayin shi na first speaker, tunda waya shi network ɗinsa ya ce ya yi hooking kuma yana ta ƙoƙarin ya dawo. To kafin ya dawo ko za mu tafi next speaker kawai. Za mu ba ma next speaker kawai wanda yana kusa yanzu, wanda shine zai mana bayani game da sha'ani na kulle wallet. Shin wasu wanda an kukulle ma wasu wallet saboda suna transaction, gaske ne ko ƙarya? Menene yiwuwar haka kuma menene rashin yiwuwar haka? Insha Allah yanzu sai ka ɗaga mana hannu sai mu baka chance, Abba Hilal. Yawwa. Abba Hilal, ina neman ka fa. Yawwa. Okay. Akwai audience ina ka ɗaga hannu, Abban Hilal.
Yawa, Abban Hilal, an baka dama. Abban Hilal, za ka iya magana.
Na'am, to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko ina yi wa ɗaukacin al'umma gabaki ɗaya waɗanda Allah ya ba mu ikon halartar wannan ama da aka shirya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da za mu faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka faɗa na kuskure kuma Allah ya gyara mana. Mun zo wannan guri ba don mun fi kowa sani ba, fi kowa ilimi ba, sai dai mu amfanar da al'umma a iya abin da Allah ya sanar da mu. To, alhamdulillahi, wannan topic kusan duka topic ne wanda suke da zafi sosai. To, a ta ɓangare na akwai ɗan bayani da zan yi a taƙaice, wanda kusan gaba ɗayanmu, yawancinmu mun jima muna harka na crypto. Ma'ana already muna da wasu ɗan knowledge akan abin da ya shafi blockchain. Duk da yake dai ni ba developer ba ne, amma kuma akwai yawancin developer wanda mun yi aiki tare da dama, kuma na san suna wannan zaure namu. To, a haƙiƙanin gaskiya, a game da bayani abin da ya shafi wallet, iya experience da muke da shi shine tabbas idan misali ana so za a iya hana mutum sai da token misali, eh haka ne za a iya yi. Misali kaman wajen coding haka, akwai yanda za a iya tsarawa cewa za ka iya siyan wannan token ɗin misali, amma ba za ka iya sai da shi ba.
To, abin da ya sa muka ɗan kwatanta bayanin shi Pi Network da tsari na crypto, shi ma an yi shi ne a tsari na blockchain. Shi sa wasu abubuwan nashi sukan tafi tare ne. Sai dai ɗan bambance-bambancen, shi wannan baya aiki da liquidity, Pi Network kenan. Shi kuma wancan abu ne wanda yake tafiya da liquidity. Wannan wani bambanci ne. To, abu na farko da nake so mutane su gane shine shi wallet, idan aka ce wannan wallet naka ne, to ma'ana kamar yadda su Q team ɗin suka rubuta cewa ga wallet nan an ƙirƙira, za ka iya sending and receiving, ma'ana za ka iya turawa kuma za a iya turo maka. A cikin dashboard nasu sun yi magana cewa ga wallet nan, you can send and receive, sannan kuma za ka iya ɓatar da Pi ɗinka through wannan Pi app ɗin na cikin wannan kasuwannin da suke ƙoƙarin ginawa. Za ka iya spending ɗin wannan Pi ɗin naka da kai mining a ciki. To, mutane yawanci ana ta bayanin cewa idan ka tura Pi za a iya kulle maka wallet, ko in ka tura wani large amount za a iya abin nan ɗin wallet ɗinka. Eh, haka ne, idan sun ga dama a yanayin yadda suka tsara coding ɗin za a iya fitar da shi ya kasance haka. Sai dai abin da nake so na fahimtar da mutane shine shi transaction na Pi Network, abin da su mutanen nan suke so shine yarda ni da za ka tura ma na amince na anshe shi, na ɗauki wani abu nawa na baka. Ma'ana dai abin da nake so in fahimtar da mutane a nan, babu wani hanya misali da za su iya gane cewa wannan Pi ɗin da na tura, na tura shi ne an ɗauki fiat money an bani. Ba su da wani hanya da za su iya gane wannan. Mutane za su ce, eh, to ai za a duba a ga yanayin Pi ɗin da ka tura zaka. Eh, haka ne, shi value na shi Pi a har kullum akan yi ƙoƙari a mutunta shi, a girmama wannan value consensus global prices da suka faɗa. To amma ba wai suna nufin sai sun tirsasa ka, misali kai da zaka anshe shi, ya kasance ka anshe shi a daidai wannan adadin kuɗin da suka faɗa ba ne. A'a, ba suna nufin za su tirsasa ka irin so lalle ka yi accepting wannan. A'a, suna so a girmama wannan farashi da aka fitar. Kowane ƙasa akwai valuing na kuɗi nata. To, yin transaction ɗinka da kai ba shi ne zai iya sawa cewa a duba ka tura wani abu a ce wannan abun da ka tura za a kulle maka wallet ba. Tabbas ana iya kulle wallet, amma abin da nake ƙoƙari na fahimtar da mutane a nan shine, idan misali mutanenmu, abin da ake ta ƙoƙari a fahimtar da su shine wannan Pi Network da Allah ya sa muna da rabo a ciki, ya ba mu iko, ya ba mu dama muka samu muka fara wannan abun tun wajen shekara 3 kawo yanzu. Ana so a yi ƙoƙari a fahimtar da mutane cewa mu da muka samu wannan dama, mu yi amfani da wannan damar gurin holding ɗin wannan Pi da muka yi mining, saboda nan gaba misali akwai wani labari da ya fita cewa akwai wani mutum da ya taɓa zuwa wani shago, ya je ya ɗauki, ina tunanin ko BTC guda 10,000 ne ya ɗauka, aka bashi pizza. To wannan pizza ɗin da aka bashi har pizza da ake, ma'ana ya zubar da shi a banza. Yanzu gashi an wayi gari wannan abin da ya zubar ƙwaya ɗaya, inda misali a nan muna da shi wanda kimanin kuɗin shi sai da ya kai wajen kimanin naira miliyan 40. Wanda su abin da suke ƙoƙari su fahimtar da mutane shine kada ka ɓata Pi ɗinka ya tafi a banza, kai wasted nashi. To mutane kuma a har kullum yawanci waɗanda suke mining ɗin Pi ɗin nan ba fa 'yan harkar crypto ba ne gaba ɗaya. Mutane ne wanda suke ganin babu wani free money. To tunda abin nan ko har za ka iya samun wanda zai siye shi, to su suna ganin ba shi da wani amfani da zai musu da za su yi holding nashi. Suna ganin kawai dama ce yanzu kawai bari, suna ganin abin ma ƙarya ne, to bari su samu kawai su rabu da shi in ta yi ruwa rijiya. To ƙoƙarin abin da muke ƙoƙari mu gaya wa mutane shine idan Allah ya taimake ka, wannan Pi ɗin da kai mining, tunda ba investing kai ba, haƙurin da kai a baya ka ƙara yin shi a gaba, moriyan da ake hango maka da zaka samu a ciki wani ci gaba ne wanda zai zo maka wanda ake fatan har ƙarshen rayuwarka. Wannan kenan.
Mutane a har kullum idan suka zo suka ce za su sai da abunsu, a wani ba ka da yadda za ka yi ka hana mutum, saboda nashi ne, shi ne ya investing time nashi ya samu wannan Pi ɗin. To don haka ba mu da iko mu ce lalle lalle wane mun gaya maka, mun gaya maka baka ji ba, misali idan kai kaza to kaza zai iya faruwa. A wannan abu babu wani abu da ya fita a white paper nasu. Tabbas mun sani doka ne cewa ba su amince a yi canjin Pi da kuɗi ba. Amma idan kai hakan kuma ba lallai su gane cewa Pi ɗin da ka tura kuɗi aka ɗauka aka baka ba. Amma dai su a dokance ba su yadda da hakan ba. To mutane a har kullum muna ƙoƙari mu fahimtar da mutane akwai abin da ake so a biya musu karatu ne, amma ta hanyar da ya kamata a biya musu ba ta hanyar da ta dace ba ne. Misali yanzu maganar a ta cewa wai wane ya tura da kaza, dalilin turawa da kaza an kulle mishi kaza, har yanzu idan ka je ka duba babu wani labari wanda yake sahihi officially da ya fita cewa wane ya tura da abu kaza, dalilin tura da wannan abun an kulle mishi wallet nashi. Ba na ji, duk da yake dai a har kullum akan samu update, amma ni a iya bincike na da nake officially nasu har yanzu ban ci tuntuɓe da wannan abun nan ɗin da suka sanar ba. Ala ɗan min afuwa, network ne yake ɗan kuma ƙoƙari ya sauke ni. To a game da dai bayanin da nake yi a nan shine abun da ya shafi cewa za a iya kulle maka wallet ko ba za a iya kulle maka wallet ba. Wanda ne bayani a baya cewa idan suka tsara haka, misali a gurin coding nasu cewa idan wallet ta tura kaman misali, let's say misali nake yi, duk wallet ɗin da ta tura Pi kaman guda 2,000, to wannan ma wallet ɗin automatically gurin coding an shirya cewa ta yi unlock, ta yi locking ɗin wannan wallet ɗin. Ma'ana hakan zai iya faruwa misali. To amma tura Pi ba shine dalilin da zai sa a kulle maka wallet ba, sai idan an samu wani report, an yi reporting ɗinka cewa wannan wallet ta aikata wannan abin da suka sa shi a matsayin doka cewa wannan wallet ta tura da Pi adadi kaza, an ɗauki kuɗi kaza an bata. Ma'ana sai idan report ya shigo, ba wai haka kawai ba ne dan kayi transaction. Yawanci abin da ake so a irin wannan project shine utilities. Utilities shine abin da yake ba ma kowane project value. Yawa yawanci idan ka ga misali su ba ruwansu ma da maganan wai price, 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 target kaza, a'a, abin da ake so kawai utilities shine zai riƙe wannan project din. Wanda kuma muna ganin irin ƙoƙari da ake yi na samarwa da shi wannan project ya kasance ya samu standard. Yawa muna ganin wannan ƙoƙari da suke yi.
To, shi ma Abba Hilal ya fara samun issue ɗin network. Allah ya sa dai kar ya sauke shi gaba ɗaya. Kai.
Najeriya kenan, Allah ne ya kawo mana mafita.
Wallahi amin. Ya fara tiryan tiryan fa, kaga kuma network ɗin shi yanzu yana so ya bashi matsala.
Eh, gashi kuma na ga yana listening, yana sauraron mu, amma shi kuma babu hali yayi magana. Ina ga inda nace yana sauraron mu, amma shi ba hali yayi magana.
Na'am?
Network ɗin nasu ba shi da kyau wataƙila.
To Allah, afuwan, wallahi network ɗin da kuma yanzu yana ɗan ta abun nan kuma yana tangarɗa. Duk da yake akwai manya-manyan mutane a wanda suke jira, a dama dai abun ɗan minti 15 haka. To a gurguje muna ƙara jawo hankalin mutane cewa maganar kulle wallet ana so a yi ma mutane hikima su daure su riƙe wannan abun na hannunsu, shine ake ƙoƙari a ɗan tsoratar da su haka. Kuma tabbas kamar yadda na yi magana a baya cewa
Abban Hilal.
Assalamu alaikum. Afwan, afwan. Wallahi network ne kuma. Da Allah a gurguje dai zan yi ƙoƙarin dan ƙarasa wannan tunda na fara samun issue na network. Network ɗin dai kuma ya zama very bad. Game da issue na transaction shine wannan transaction da ake yi. Ana ji na? Hello?
Eh, lalle ana jinka, ana jinka, Abba Hilal.
Okay, na'am. Issue na transaction. Su kansu Q team sun yi magana cewa suna jin daɗi yanda ake gudanar da transaction a kan blockchain nasu. Duka mutanen nan suna da experience, sun san me suke yi. Mutane a har kullum community ake nema. To mutumin da yake neman community kuma zai zo yana koran community. A issue da aka yi ta faɗi kwanaki akan cewa Iran ta yi, an yi banning ɗin Iran saboda sun yi kaza, a'a, ba fa su Q team ba ne suka yi banning ɗin Iran. Su ƙasan ne, shugabannin ƙasan ne ba su aminta da abin ba, shine suka dakatar da 'yan ƙasar. To transaction shine wanda yake nunar da cewa lalle wannan project ya samu karɓuwa a gurin mutane, wanda kwanakin baya har fitar da adadin Pi da suka samu a wajen transaction, sun samu Pi mai tarin yawa, wanda su wannan wani abin alfahari ne a gurinsu. Ba zai yiwu a ce kawai an baka dama ka tura a turo maka kawai shikenan sai dai ka zauna haka ba. A'a, ko yaya ne a ga ka ɗan yi wannan transaction ɗin, ka ɗan motsa wannan wallet ɗin. To wannan shine abin da ake buƙata.
Cashless, na ga kamar Abban Hilal ya ma sauka gaba ɗaya. Baya tare da mu gaskiya.
Network. Network ko mu ba next speaker ne?
Eh, ina ga a bawa next speaker sai mu saving time ba.
To.
Eh.
Yanzu kuma next speaker mu fa wajen yadda ake rijista da PiChain Mall ɗin zai mana bayani. Kuma gaskiya topic ne wanda zai ɗau lokaci, sai dai kawai a fara ko? Da kuma muhimmancin PiChain Mall da sauransu da sauransu da zai mana bayani.
To tunda na ga shi Abban Hilal ya ma sauka, ina ga gwanda mu bawa shi next speaker ɗin sai ya ci gaba da magana kawai.
To.
Eh.
To yanzu wato 25 ga watan nan muke sa rai insha Allahu za a yi wato launching na PiChain Mall, wanda ake sa rai daraja da komai na Pi coin in Allah da zai shooting, zai shilling sosai.
Cashless,
To wanda zai mana wannan bayani shine na?
Cashless, na ga Abba Hilal ya dawo, za ga za mu ba shi dama sai ya ƙarasa sauran bayanin a gurguje.
To ba damuwa, ya ƙarasa a gurguje.
Yawa, yana kamar yana tare da mu ba ko?
To bismillah Albaira, go on, take over.
Eh, to ai dole zan yi haƙuri tunda na ga network ɗin yana ta faman ya ga jama'a kuma suna jira wannan ya sauka wannan ya hau.
Haƙuri ne da ƙasar tamu.
Wallahi muna ta abin nan. Na'am. To bayani dai a gurguje da nake yi game da abin da ya shafi transaction da kuma wallet, wanda abu ne yake a fili, wanda a iya ɗan abin da muka sani a cikin wannan space ɗin mun sani cewa a har kullum in dai aka ce wannan project ne, project abin da yake buƙata community. To mutanen nan idan ka duba kaf a iya sani na ne dai, babu wani project wanda ya tara community kamar na Pi Network. Ba wani token da zaka kalla holders nashi ka ce yana da wannan adadin wannan abun nan ɗin. To alhamdulillahi abu ne wanda har kullum ana ƙara samun karɓuwa. To ba zai yiwu a ce kawai lokaci ɗaya kuma a ce sun fara kukkulle account na mutane ba. To wannan ina ganin ta yiwu, ni dai har yanzu kamar yadda nake faɗa, ni dai har yanzu ban ga wani abu da suka sanar cewa ga wasu account, wasu wallet da suka ware sun aikata wani abu kaza ba.
Wanda do dai na ga kwanaki an turo da wani screenshot na wani abun nan, wanda actually ni dai ni ban san inda aka nemo wannan screenshot ba, kuma officially ban ga inda suka sa ga wasu waɗanda sun aikata wani abu wanda za a